I don't get a lot, God the way. And I don't pay my rent, God the way. There be one for my hand, but God the way. There be one keep my joy, but God the way. I say anything them do, now God the way.
Jangwarzo, Gwarzo, Gwarzo.
Mu ne nan gwamnati. Ba a gaya ma duk wanda yake shashin kasuwan ne yana cire haraji ba?
Mutum ya fi ƙarfin zuciyarsa shi ne zama jari.
Kasan mutane nawa ne za su cutu rashin nuna jarumtarka? Haba mijina, Jangwarzo, ba gaba da gaba, ko da bayan ma sai an shirya.
Everywhere man blends nature and fate. Yet fate is mostly the echo of his character and passions, his mistakes and weakness. 3SP International Limited returns with another banger. Jangwarzo, the hero.
Ni ne Jangwarzo.
Sunanka yana gigita zukatan al'umma.
Duk zuciyar da ta ji sunana,
Jangwarzo, Gwarzo, Gwarzo.
Sai ta raunana.
Sunanka yana tsoratar da mutane.
Duk kwakwalwar da ta ji sunana sai ta girgiza.
Sunanka masifa ne, sunanka bala'i.
He belongs to a ruthless group of armed robbers. They are very deadly, heartless, barbarous and dangerous. Jangwarzo, they are agents of destruction, confusion, commotion and tension in the nation.
Na rasa farin ciki na. Ashe kai ne makashin ɗana?
Jangwarzo, their mission is to kill, steal, rob, extort, and disappear, leaving no traces, tracks, or evidence.
Duk namijin da ya riƙe mace uwa sai ya yi mutuwar ƙwallo.
Zuciyar mace ta fi ƙarfin dutse. Ragwancinta ba gajiyawa ba ne.
Wannan matsalar ki ce, ba matsala ta.
He's destined to be a lover, a humanitarian, and a philanthropist. Fatefully, he finds himself in a dangerous world, living a terrible life in the midst of heartless beings. Jangwarzo.
Yadda kayan nan suke ganima, haka ita ma take ganima. Don haka ba za mu taɓa bari mutum ɗaya mallake ta ba. Baka da abin da zaka faɗa. Na san cewa zuciyarka ba ta da taushin da imani ko tausayi zai shiga cikinta.
Wallahi sai zaman gidan nan ya gagare. Kwarai da gaske.
Jangwarzo.
Ni ne Jangwarzo, namiji mai jan aiki, dan Audu. Ba gaba da gaba ba, ko ta bayan sai an shirya.
Jangwarzo. Story, Tanimu Akawu. Screenplay, Abubakar S. Shehu. Executive Producer, Awal Sani. Producer, Ibrahim Yamu.
Attack!
Jangwarzo, directed by Abubakar S. Shehu. Jangwarzo, coming soon.
Sanin darajar lokaci shi ya sa na sanar miki da ƙudurina akan lokaci. Domin gudun ƙurewar lokaci, zan baki lokaci. Same ni a No Limit Hotel kuma ki zo akan lokaci. Kishiyar soyayyarki ta huda cikin zuciyata, ta shiga ciki, ta yi da baibayi, ta yi mamaya.
Ni kaina na gaji da aiki da ɗan iska irin ka.
Tabbas ni ɗan iska ne, amma ɗan iska mai mutunci.
What? Me ya kai ka gurin matsiyaciyar yarinyar na mara mutunci?
Now he controls her body, but someone, somewhere controls her heart and soul.
Bai dace ce mata wannan tsawon lokacin har yanzu ba tsara na ba.
Ka faɗi abin da za ka faɗa min, saboda ku bana so ko hanya ta ƙara haɗa da kai.
Love is too controversial. Just when you think it can't get any worse, it can.
Lallai na tafka babban kuskure a rayuwata.
Lillahi wa inna ilaihi raji'un.
And just when you think it can't get any better, it can.
Ta walakanta ni sosai a baya. Duk abin da na mata ba rama ba.
MIS Productions Nigeria Limited set the record straight with another Karamchi.
Gaskiya ba zai yi ba.
He loves her blindly, madly, and wholeheartedly. But she loves someone deeply, passionately, and faithfully. Karamchi. Is incredibly strong, affluent, influential, and connected. Karamchi, as the biggest, boldest, and baddest game changer, he changes the game to his favor. Karamchi. Karamchi, produced by Don Kabir Harun. Official trailer, Yusufuddin A. Yusuf. Karamchi, directed by Yusuf Khan.
Baka mun adalci ba. Zan ban yi da ba.
Allah, ba na so wannan magana ta ƙara tashi.
Dabara ta rage ga mai shiga rijiya.
Watch what transpires in this high voltage drama. Karamchi. Karamchi, coming soon.
To alhamdulillah.
Sunana Ali.
Matsoraci baya zama gwani.
Yana da kyau bawa ya fita daga cikin abin da babu ruwan shi. Wannan hadisi ne.
Don ban yi haka ba kuma fa.
Allah cewa yi wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidaini ihsana.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Wannan kisa ya cancanta da shi, azzalumi ne, macuci.
Wannan hannun nawa na aika mutane sama da 2,000 lahira.
Me yi baya faɗa.
Crimes of passion, crimes of logic, crimes of necessity. Sadiq Moviton back with another crime story that has never ever been told. Don Ali. Don Ali.
Ba a wuri da sanyi. Babu abin da suke sayarwa da ya wuce ƙwaya.
Za ka iya gaya min mutane nawa kuka ɓata wa rayuwa ta sai da hanyar hodar iblis ɗin, kuma mutane nawa kuka kashe?
Wasu miyagun ƙwayoyi da ni nake safarar su. Kowa ya san halin su.
Duk mutumin da ya ce zai kashe ka, kai ma bai kamata ka ƙyale shi ba.
Bloodletting, pillage, bloodbath, Don Ali. Killings, devastations, destructions, Don Ali. No mercy, no limitations, no boundary, Don Ali. It's blood for blood, an eye for an eye, a life for a life. Don Ali.
Ya kamata mu haɗa kai.
Ku saurari sakamako.
Ba da hankali ne.
He's strong, lion-hearted, confident and gutsy. They call him Ali. He's bold, tough, rough and dangerous. They call him Dini Atamfa. He's smart, intelligent, gallant and brave. They call him Kasim.
He is sincere, just, honest and innocent. They call him Ahmad. He is daring, brave and courageous. They call him Nana.
Yawwa, akwai kuɗi har da banza har
Trained to be controlled, merciless and thoughtless. They call him Iqbal. He is supreme, authoritative, powerful, influential and connected. They call him Don Ali, the king of the underworld.
Har yanzu muna da sauran yaƙi guda ɗaya a gabanmu.
Ni ma zan shigo Najeriya.
Wanda aka gani a kama shi. Duk wanda zai gudu a harbe shi. This is an order.
Official trailer, Yusufuddin A. Yusuf. Executive producer, Ishaq Ahmad. Producer, Umar Isaka. Story and screenplay, Sadiq Ahmad. Don Ali, directed by Yusuf Khalid.
Sadakallahu lazim.
Ina son kuɗi. Ina jin daɗin su.
Almost everyone possesses the capability to vision out his fate and walk through it. But only the intellect can master the art of its true realization.
Zan nuna miki da mai zuciya kike.
Ka kawo su nan da anjima, su uku nake so, ni yanzu zama ta huɗu, a nan ne zan san kakai, amma ba kwana 4 ba.
Ashe shi kan mai hankali ce, ‘'ya'yanta bakwai fa.
Ashe kai ne wawan.
Ni dai ina can hajiya ta bani tuwo da kaji in ci in sha. In bacci a biya.
It's a story of a doormat.
Ai duk mutumin da ka ji ana kiransa mijin hajiya, ai kai ya isa ne.
With an insolent woman.
Na wuni.
Yawa lafiya.
Ni na sa mai doka kuma ne mai iyaka. In dai ya dubi fuska ya ga jambaki da jagira, to ya kiyaye.
Ni ban taba ganin da ake haka ba wallahi. Wai dan kwali ya ja hula ko kuma kaza ta ja zakara.
Mutane nawa ne dan kwalin ya ja su hula?
Ya za ka yi tunda Allah ya yoka talaka? Ka zo a bakin littafi.
Wani irin suna yake kira na da shi?
Kai ba mahaukaci ba, da wani suna yake kiran?
Eh?
Da wani irin suna yake kiran?
Iya ce min Alhaji Haji mijin Hajiya mai tuwo.
Alhaji mai tuwo mijin Hajiya.
Babanmu shiru ne ba shi da ko sisi.
Yau zan face.
Their chemistry come out an inflammable outbreak.
Yaro yana zama ɓarawo.
Ina ka je ka ɗaukan min magana? Makwata ka je kai sata?
Abincin da suka ajiye min da ya kwashe naman baki ɗaya cinye.
Nama ni fa ban yi abinci da nama ba. Kaga kalmar ɓarawon nan ka daina faɗa. Ni ban haifi ɓarawo ba. Ka ɗauko wannan bulala murtukekiya ta 'yan kwamati. Ka rinƙa zuba mai a jiki.
Wallahi na gamu da azarci.
Ɗan mashin ne ko kuma ko barayi ne suka tare ka?
Ai ya fi duk wannan abin da kake faɗa. Hajiya ta same ni na take wuyan yaron nan na ta jibga.
Dan autan?
Dan auta.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Lalle ka kwanto kura.
BHR Alabas Productions Jos Nigeria Limited keep the boost wrangling as it fizzle out an impeccable booster rocket serious comedy. Gidan Tuwo.
Na aure shi, na mai sutura, na rufa mai asiri, na nemo mai mutunci da karama.
Wai me fito da ke ne ma hajiya? Wa kika tambaya ne?
Da Allah wuce ɗauki turmi ka tafan min da shi gida.
To shi baban mu me zai dinga yi?
A baban ku shi zai rinka tallan tuwo.
Hajiya, tallan tuwo kika ce ba?
Maharazu na hajiya.
A zo a sai tuwo da miya da romo, tuwo da miya da ɗumi da mai. A zo a sai tuwo da miya.
Kowane taimako zan baka sai dai in baka taimako. Kan na je na baka wannan taimako, ka je ka kashe mata ɗa ka sani a cikin magana.
To in ban kashe shi ba shi ya kashe ni ko?
Gidan Tuwo with glittering kings of villains of both of the opposite gender side and an award-winning best villain of 2013 and 2014, Tanimu Akau and Aisha Dankano, who topped the contest.
To mijinki yayi aure. Wace irin mace ce ya aura? Yarinya ɗanya sharaf. To wallahi bai isa ba.
Matan nan daga magana ta inda ta shiga ba ta nan take fita ba, har tana kallon na ta kalli ido na ta ce min wai da hulata kamar dillalin kalwa.
In ka ce fa za ka tattuna wannan abin da ya faru, ranka ya rinka ɓace a banza a wani.
To zan iya fushi da kai ne? Ni ba zan iya.
Satan hanya ne.
Baba, ban da ya fi mana.
Allah sauke.
Produced by Ibrahim Abu Rafika. Story, written, screenplay and directions, Bashir Nabayi, Nabayin Allah, Gidan Tuwo.
Na ji raina ya ɓaci. Na ji kamar an min alluran soja. Wallahi da ta yi wasa a cikin gidan nan da sai na bibbike ta.
Ban ƙi in kwaɗa maka mari ba.
Free will worth more than a mired Epicurean life endowment. Beware and watch out. Gidan Tuwo, hitting your screen soon.
Wannan hotona ne ni da masoyiyata. Saboda ingancin soyayyarmu ba za ta misaltu ba. Shi ya sa maƙiya suke so su ga bayanmu. Ba sa son farin cikin masoya biyu.
Suraji, ya ga tsarin nan? In za ka reni jarumin yaro a duniya, hankalinka a kwance yake. Domin a wannan rayuwan jarumi shi ke da nasara. Idan kai ba jarumi ba ne kuma baka tare da jarumi, to ba za ka tsira ba a rayuwan nan. Ka gane abin da na faɗa?
Yallaɓai, an kama Tara.
Me sunanki?
Tara, Wadiya France.
Me sunan babanki?
Ewa France.
Sunan mamanki fa?
Shines Wadiya France.
Kina da wanda ke so ki kira?
Ragu.
Gaskiya, ƙarya, burin zuciyata ta aikata alkhairi wurin kawar da mugayen mutane.
Wannan shine irin aikina, amma ban so Tara ta san ina ta'addanci.
100% aikin nan yana yin kyau, hakan ya sa na sami yaƙinin a kwana a tashi za mu zama ba 'yan ta'adda. Ƙwarai. Abdulrahman, Ku je ku shirya.
Yallaɓai.
Sauran fayil ɗin 'yan ta'addan nan, Ragu na hanya zai zo ya karɓe su.
To yallaɓai.
Ina son kasancewa da Tara, zuciyata ita take so. Zamana da ita, mamanmu tana jin daɗin hakan. Irin so da ƙaunar da muke wa juna ni da Tara, mun yarda da cewa ɗaya ba zai cuci ɗaya ba, kuma kowa zai gaya ma kowa gaskiya.
मेरा यार मिला दे मुझको, 2 लाख दुआएं तुझको। हाँ, मेरा यार मिला दे मुझको, 2 लाख दुआएं तुझको। दीदार बिना दिलबर के कुछ सूझ रहा ना मुझको। उस दिल की बात बता देगा मेरी आंखों का मंजर।
इश्क समुंदर दिल दे अंदर, इश्क समुंदर दिल दे, इश्क समुंदर दिल दे अंदर, इश्क समुंदर दिल दे।
तुझसे ही प्यार है करना, तेरा इंतजार है करना। तुझसे ही प्यार है करना, तेरा इंतजार है करना। मेरे लिए तो जीना, तेरे इश्क में है मरना। कितना और कब तक भागेगा दौलत के लिए सिकंदर।
इश्क समुंदर दिल दे अंदर, इश्क समुंदर दिल दे, इश्क समुंदर दिल दे अंदर, इश्क समुंदर दिल दे।
Na zaƙu Tara ta dawo don akwai maganar da nake son faɗa mata.
A'a, yau kuma a ɗaki na ka zauna?
Tara, ina son na miki wata magana.
Me?
Yau, na je club kuma mun haɗu da wata yarinya. Kuma komai da kika sani ya faru. Tara kuma.
Ya isa. Ba na son na sake jin komai kuma.
Me ya faru kuma na ga kun yi shiru? Wani abu ya faru ne? Kun san kwana kaɗan ne ya rage a yi aurenku. Ku daina faɗa kamar yara. Kun ji ko? Ku daidaita kanku. Tara, ki daina ɓaɓɓata rai mana. Ki faɗa min, Ragu ya ɓata miki rai ne? Ma, ba komai, Island zan tafi. Zan yi waƙa a can. Me? Amma kin san muna shirin yin bikinku, ba za ki tafi yanzu ba. Ku ne za ku iya dakatawa yanzu. Ban gane mu dakata ba. Wai me yake damun ki, Tara? Kin san dai mun gama raba kati. Ragu yana so ya koma ya ci gaba da harkar sai da mota. Ya za ki ce mu dakata?
Ma, ki bar Tara ta yi abin da take so ta yi.
Tara, ina so ki faɗa min wai me yake faruwa? Amma ina tunanin ke akwai abin da yake damun ki, 'yata. Ni na san Ragu baya yin abin da ba kya so. Kuma kasuwancin shi ingantacce ne, motoci fa yake siyarwa. Yana da zuciya mai kyau. Ba kowane ɗa ba ne idan ya taso a hannun wata uwa ya nuna mata soyayya kamar uwar da ta haife shi. Baki ga yadda yake zama da mu ba kamar 'yan uwan shi? Ke ba kya ganin ina jin wani iri? A duk sanda na mai magana ya bar abu sai dai ya ce to mama ya bari. Yana matuƙar ƙaunar ki. Mom, ni ba na son wannan maganar kuma.
Hello.
Babu komai. Kawai ni da Tara ne muka ɗan samu matsala. A yanzu ba halin da zan iya cewa zan sake aikata wani abu. Sai in Tara ta tafi, don bana so ta san ina aikata ta'addanci.
एक दौर वो था मुझसे भी ज्यादा उनको फिक्र थी मेरी। कहते थे मुझसे रुखसत न होंगे मिलके दोबारा कभी। अब तो गैरों से मेरा हाल पूछा जाता है, यही दर्द दिल मेरे दिल को रुलाता है। वफा ने बेवफाई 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 की है। वफा ने बेवफाई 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 की है। वफा ने बेवफाई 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 की है। वफा ने बेवफाई।
When I look into your eyes, baby, I'm in paradise. We could take it to the skies. We can make it, you and I. When I look into your eyes, baby, I'm in paradise. We can take it to the skies. We can make it, you and I.
Haidar, ba na son ganin kowa kuma, kaji?
To. Yallaɓai, kai haƙuri ta ce. Na gode.
मेरी आशिकी ये रब के हवाले, रूठे यार को बस कोई मना ले। यादों की सूली दिल में जाती है वीरानियां जब हद से बढ़ जाती है। एक दौर वो था मुझसे भी ज्यादा उनको फिक्र थी मेरी, कहते थे मुझसे रुखसत न होंगे मिलके दोबारा कभी। अब तो गैरों से मेरा हाल पूछा जाता है, यही दर्द दिल मेरे दिल को रुलाता है। वफा ने बेवफाई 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 की है, वफा ने बेवफाई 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 की है, वफा ने बेवफाई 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 की है, वफा ने बेवफाई।
Na'am yallaɓai.
Ka san dai Tara matata ce, don haka ina buƙatar cikakken bayani a kanta. Mama ta kasa samunta a waya. Kaifa, akwai wani bayani a gare ka?
A yallaɓai, ni babu wani bayani a ɓangare na.
Ɗana Ragu, ko dai wani abu ne ya faru da Tara? Ya haƙuri ka faɗa min. Me kake ɓoye min? Mm?
Tara ta zama garkuwa a cikin rayuwata, idan ba ita ba zan iya yin komai ba.
Hello.
Na san Tara ba za ta aikata mugun abu ba. Ya zama dole na ne na tsaya tsayin daka don gano wanda ya aikata mata wannan makircin. Kowaye.
Ka yi haƙuri yallaɓai, ba zan iya barin ka ka gana da wannan yarinyar ba. Ya kamata ka gane Malam Prakash an kama ta ne da hodar Iblis. Ya zama dole ku nemi ƙwararren lauyan da zai kare ta, idan ba haka ba za ta tafi gidan fursuna.
Sannu, ya haƙuri na yi latti. Lee Jajin.
Chris.
Lauyan Tara Branson.
Barka dai, ni ne Ragu. Na gode da kula da kes.
Ba komai.
Tunda na zo nan wajen ya ke banni magana da Tara. Ya haƙuri ki roƙa min shi ya banni magana da ita.
A taƙaice Ragu, nan suna da doka mai tsauri. Ba za su taɓa barin ka ka gana da ita ba. Lauya ne kawai zai iya ganawa da ita. Mr. Ben, zan iya ganin wanda nake karewa?
Ba damuwa, Miss.
Na gode. Sannu Tara, ni ce Eli, lauyanki. Ragu ne ya sa ni na kula da kes ɗinki. Ya zo nan? Eh, amma saboda ƙa'idan nan ba za su bar shi ya ganki ba. Tara, za mu yi ƙoƙarin fitar da ke daga nan gurin, amma sai kin faɗa mana gaskiyar abin da ya faru. To, ya aka kika zo da hodar Iblis? Anirudh Brown abokina ne a Facebook, ni kuma mawaƙiya ce da nake yin performance a ƙasar India. Amma ba amfanin kiran abin da yake India a nan gurin. Kin ji ko? Sai me? Ina shirin tahowa.
Na je wajen kakata karɓo littattafan labarai. Bayan wannan, ina so idan na je, zan tambayi kakata adireshin gidan da zani. Bayan ta gama faɗa min adireshin, sai ta ɗauko littafin da wasu kasuna ta ban. Kin faɗa wa wani sunan littafin? A'a. Za ki iya faɗa min sunan littattafan da kika karɓo? Eh. Chipstone, Blood, Fear Conflations, Barrier Swinging. Wannan Anirudh ne ya aiko min da shi, bayan har ma na iso airport. Amma a koyaushe yakan aiko min da littattafai, yakan faɗa min kafin ya turo. Wannan kuma sai min surprise, ina tafiya a cikin airport. Sai na ga ya kira ni. Sannan aboki.
Sannu Tara, ki haƙuri ba zan samu zuwa airport ba dan na yi accident, yanzu haka ma ina cikin asibiti ne a kwance.
Ayya, sannu.
Tunda na ga akwai sauran lokaci, zan ba direban tasi ya kawo miki littafin airport. Tunda yanzu dai ba mu samu haɗuwa ba, next time idan kika dawo ma haɗu ko?
To shikenan. Na iso muna tafiya a taxi, kawai sai na ga 'yan sanda sun kama mu. Kin tabbata shine Anirudh Brown? Zan iya cewa eh, ba mu taɓa waya ba. Na san shi ne kawai ta Facebook. Chatin ɗinmu na ƙarshe da shi ina ga tun watan 6 zuwa 8. Duk gaskiya kika faɗa? Eh, gaskiya ta na faɗa. Tara, zan yi iya ƙoƙari na ni fitar da ke daga nan wajen. Kin ji? Sannu. Kaga na ɓata lokaci ko? Abin ne sai da haka. Akwai bayanai masu mahimmanci da muke so mu samu ne. Anirudh Brown, tun da kake ka taɓa samun labarin shi a gurin Tara? Dole sai mun bincika kan Facebook ɗin Tara mu samu cikakken bayanin waye shi. Ka yi ƙoƙari ka cire mana hoton shi daga Facebook. Da kuma duk irin littattafan da ya tura wa Tara da CDs. In ka samu sai ka kira ni a waya. Tara za ta faɗa min yadda BBI ɗin shi yake. Za mu iya samu ta wannan gefen. Da kuma kiran da ya mata ta amsa ta hanyar waya. Za mu iya samu a intanet ta ɓangaren masu kira. Yana da kyau a binciko shi a faɗin duniya. Hakan na nunin Anirudh Brown shine ɗan ta'addan da ya jona mata. Ya kamata mu binciko wannan wane ne Anirudh Brown.
Anirudh Brown da Tara Wadia abokanai ne sosai. Shi yana aikata bakar kasuwa sai da kayan maye. Wannan shine mansa ya mutu a hannun 'yan ta'addansu akan miyagun ƙwayoyi. Tara Wadia an kama ta ne da hodar Iblis. An mata shirin sai da miyagun ƙwayoyi wanda muke zargi shine Anirudh Brown. Yanzu aikin da yake gabanmu ƙwaya ɗaya ne kawai. Shine mu binciko mu san wane ne shi. Dole ne mu binciko waye wannan mutumin.
Ya aikata komai don ganin na kare rayuwar Sara. Musamman akan hanyar da na kware shine kashe 'yan ta'adda.
Ka samu Anirudh Bram?
Yalla bai, ni ba za Anirudh Bram ba. Yalla bai, ni ma kawai ya amfani da hotona ne, yalla bai. Kawai dai kuma ni kawai an bani sako ne na kai motariya da ta shirya da bayanan. Na rantse da Allah bayan wannan ban san komai ba. Yalla bai, kamar rai ka taimaki rayuwa ta, ina da yara. Ka yafe mun. Iya abin da na sani kenan. Anirudh Bram, na rasa aina na taɓa jin wannan sunan. Ko shakka ba na yi, wanda aikata wannan abun mafi kusa da mu ne. Amma ta bata da wani abokin gaba. Ban san me yasa za a aikata mata.
Ya mai shari'a, ina roƙon ka sassauta hukunci akan wacce nake karewa.
Ya mai shari'a, ka sassauta mata, hala wannan ba shi bane na farko. Tara Wadiya an yanke mata ɗaurin shekara 7 a gidan yari.
Ya mai shari'a, ya kamata ka duba lamarin na ƙasar su ma babban mutum ce ita.
Na ce ɗaurin shekara 7 a gidan yari.
अश्कों में है याद तेरी, भीगी भीगी रातें मेरी, गुम है कहीं राह मेरी। मैं तेरे इश्क में गुमराह हुआ, मैं तेरे इश्क में गुमराह हुआ, मैं वो चांद जिसका तेरे बिन ना कोई आसमां, मैं वो चांद जिसका तेरे बिन ना कोई आसमां। मेरी दुआओं में है मन्नत तेरी, तुझको पढ़ा है तू है आयत मेरी, जन्नत तू ही है तू होना ना दूर, अज़मत है तुझसे तू ही है मेरा नूर। दिल की सलाखें कैद रखे है जैसे परिंदा कोई, हाँ कोई। अश्कों में है याद तेरी, भीगी भीगी रातें मेरी, गुम है कहीं राह मेरी। मैं तेरे इश्क में गुमराह हुआ, मैं तेरे इश्क में गुमराह हुआ, मैं वो चांद जिसका तेरे बिन ना कोई आसमां, मैं वो चांद जिसका तेरे बिन ना कोई आसमां।
Na samu haɗuwa da Tara, amma yanzu ba ta kusa da ni.
‘Yata, ya take?
Amma dai tana nan cikin ƙoshin lafiya ko?
Ka yi haƙuri don Allah ka bata waya mu yi magana.
A'a ma. Ki bari sai in mun dawo.
Ka tabbata za ka dawo min da Tara gida? Ragu? Tare da Tara za ku dawo?
Eh ma. Tare da Tara za mu dawo. Na tabbata da Tara za mu dawo gida. Na miki alƙawari.
Hello.
Arjun ne yake magana. Ka yi baƙuwa.
Ka yi haƙuri Ragu. Ba wai na kasa ƙoƙari akan kes ɗin Tara ba ne. Abubuwan ne sun ci tura sosai. Shi ya sa kaga sun tafi da ita gidan fursuna. Kuma na yi iya ƙoƙari na, amma saboda yanayin nan ƙasar suna da tsauri.
Ba komai Eli. Kar ki sa kanki a damuwa.
Yaushe za ka koma?
Ba zan koma Indiya ba, sai tare da Tara.
Ta yaya?
Gidan fursunan zan fasa.
Ragu, nan island ne, suna da jami'an tsaro. Ba zai yiwu ba.
Eli, bayan rasa uwa da na yi ban sake rasa komai ba a duniyan nan. Bayan nan kuma babu wani abu da zan fuskanta da zai ban tsoro.
Kai ba za ka iya yin harbi ba, kai ina ku samu wannan gayan daga Indiya ya zo? Da ka sani wata ƙasar ka zaɓa ka tafi, amma nan island ne a waye muke, mu mun waye tuntuni mun iya komai kuma da baya da baya da baya. Wai ma wannan gayan kuka ce daga ina ya zo gaba ki bai iya komai ba daga Indiya ko? Gabi kawai.
Wannan ma daga Indiya ya zo. Kana so ka koyi harbi ne? Kar ka ji tsoro, ba na gaske ba ne. Bullet ɗin roba ne da shi ake koyan harbi. Ka sa earpiece a kunnen ka, goggle ka rufe ido, saboda ƙara ba zai dame ka ba. Kuma ko harsashin ya dawo ba zai shiga idon ka ba. Kar ka ji tsoro, ka gwada.
Yan Indiya ba za su iya harbi da kyau ba saboda ba su waye ba kuma suna yawan jin tsoron yin rayuwa a ko'ina. Kai yaro, wannan bindigar ta gaske ce, original ce, haɗin nan ce wato island, gudun harsashin kilomita 10, nauyin ta gram 200, automatic pistol, da ita nake yawo zuwa ko'ina, ka gane? Ka sani? Ko sai an fassara maka?
Israel ba automatic ba ce kuma ba ta nisa, ba ta da nauyi, amma ina kashe abokin gaba a daidai inda na so. Da kowane harsashi ina amfani, amma na fi da wanda ƙasata ta ƙera ita ce Indiya. Bari kuma ka ji, Usama yana mulki ne kuma yana yaƙi da ku da kuma sojojin da kuke gadara saboda yana son ƙasarsa ko kuma kuna kyaran mutanen ƙasarsa. Ni cikakken ɗan Indiya ne kuma ba zan taɓa canzawa ba. Kuma mun waye. Ka fahimta? A'a, ba matsala. Sai dare zan fassara maka.
Ragu, ga Rajbil, shi ne mijina wanda muke tare da shi. Shi ne jakadan Indiya. Rajbil, Ragu, ina son ka bashi taimako na musamman.
Ko don soyayyarki, kana ji Rago? Yanzu kai tsaye mun zo madakata. Ya kamata yanzu a ce ka gane wannan kes na Sara ya riga da ya ƙare tunda sun yanke mata hukunci ba yadda za a yi ta bar nan, dole sai lokacin ta yayi. Abin da kake shirin yi ba mai yiwuwa ba ne.
Yanzu me kake so na yi? Na shirya na bar garin nan? A yallaɓai, idan ba da Tara ba ba zan bar ƙasan nan ba. Na gode da shawararka.
Ne yana da ƙarfin zuciya.
Tara ba za ta shiga wahala ba, wannan alkawari na ne. Eli, na samu abin da nake so. Ni ne cikakken masoyi Rudra da na alƙawarin fitar da Tara a wahala. Lokaci yayi da zan fitar da ita daga gidan fursuna.
Robin D. Sentin. Duniya na tsoron irin ta'addancinsa. Ragu a gidan fursunan kawai za ka je ka same shi. Dole in ka je ka ɗauke shi a matsayin uba saboda shi ma ɗan Indiya ne. Duk da dai a 1954 ya yi ta'addanci a ƙasar Indiya. Shi ne ya kashe Prime Minister Mujahid.
Duk abin da ya tashi ba wai ɗan Indiya kawai ke ma ba, duk wanda ya zo neman taimako iya taimaka mai iya gwargwadon iyawarsa. Amma tun da kai da ka je, dole ka je mai a ɗan gida. Ka faɗa mai aurenta za ka yi.
Duniya guda ɗaya ce amma ƙasashenta suna da yawa. Kuma kowace ƙasa da irin rayuwar da suke yi. Haka mutanen fursuna su ma da rayuwar da suke yi. Ka fara karantar ƙasar sai mutanen ƙasar. Gidan fursunan Dublin babban gidan fursuna ne, dole sai ka haɗu da jami'in gidan fursuna.
Yalla bai, suna na Ragu.
Faɗa min me ke tafa da kai. Na san dole akwai abin da zai kawo ka wajena. Dan sunana ya zaga duniya. Da kuma adadin gidan fursunan da na fasa. Na yanke hukuncin ni na zauna a nan. Ina rubuta project ne a nan da littattafai masu muhimmanci. Kar ka mun wawuyar tambaya. Ni kuma zan baka haɗin kai sosai yadda ya kamata. Amma ina so ka sani, kar ka yadda da wani aboki. Duk abin da za ka yi ka rinka yin kai kai kaɗai.
Yalla bai, akwai abin da ba zai yiwu ba?
Abin da ba zai yiwu ba sai dai ba ne yi ba. Zan yi magana, ka saurare ni. Rayuwa da kake ganinta ba ta yiwuwa sai da abu guda uku. Haƙuri na farko, dauriya da jajircewa. Idan ka samu wannan tattare da kai, to ba wani abu a duniya da ba zai yiwu a gare ka ba. A duniya na kai wa gidajen fursuna hari da yawa. Kuma duniya ta yarda cewa duk abin da nake so na aikata to zan iya aikatawa. Abu na farko da zaka fara nema, makulli, sai direbin lasin, sai katin shaidarka. Sai ka zauna ka shirya taswirar da za ta baka hanyar da za ka bulle. Sai ka dawo ka san hanyoyin garin guda nawa ne, wacce ce idan ka bi za ta bulle da kai.
Domin samun guje ma 'yan sanda, sai ka je kowace kusurwa ka ajiye mota. Sannan kuma sai ka duba gurin da 'yan sanda suke cikin a ƙasar guda nawa ne har zuwa inda za ka je ka tsira. Idan bayan ka gama tanadan duk wannan abubuwan, sai ka dawo ka seta agogo minti nawa ya kamata ka yi ka fita. Minti 20 ne kawai ke ɗaukan 'yan sandan ƙasar nan su je ko'ina, su zagaye ko'ina, su datsa hanya. Minti nawa ya kamata? Da minti 11 kawai za ka yi amfani ka guje ma duk wani jami'in da ke tsaro a cikin ƙasa. Idan na wuce minti 11, me zai faru? Za a kama ku da kai da yarinyar kuma duk a kashe ku. Yalla bai, ina son kuɓutar da Tara. Idan sunanta yana cikin masu albarka, za ku yi nasara. Ina son fasfot guda biyu. Kuɗin ka dala 2000, za a ma duk abin da kake da buƙata a daidai lokacin da kake so. Ba na son abin da zai lalata min zuciya. Dublin yana da basira, ba don yana gidan fursuna ba da ya zama abokin harka, saboda komai yana yin sa ne a cikin lissafi. Idan na yi amfani da irin target ɗin da ya bani, to Tara za ta fita daga fursuna. Sai Anirudh Pram ma zai bayyana.
Sunan shi Raman Suriya. Duk wani mai shiga da fita ta hanyar ta'addanci don kun same shi duk ya san su. Ko shakka ba na yi da shi aka haɗa baki. Tara ta zauna a kujera mai namba 22, shi kuma ya zauna a namba mai 25. Gaskiya kenan, tana siyan tikiti ba wanda ya siya zai yi. Raman Suriya akwai wani kamfani da yake aiki da su a can. Ku bincike shi, za ku iya nasara.
Rahman.
Yalla bai.
Ku bincika mana fasfot ɗin Rahman Suriya, ku binciko adres ɗin shi da namban waya.
To yalla bai.
बेखुदी बेखुदी मेरे दिल पे ऐसी छाई, तू ही तू मुझ में समाई, बन गई मेरी खुदाई बेलिया, दुनिया हो जाए पराई ना देना मुझको रिहाई, अब कबूल ना जुदाई बेलिया। देखो जी, देखो जी, मेरे दिल पे ऐसी छाई, तू ही तू मुझ में समाई, बन गई मेरी खुदाई बेलिया। दुनिया हो जाए पराई ना देना मुझको रिहाई, अब कबूल ना जुदाई बेलिया।
Amma ka bi da yarinyar nan a hankali.
जहाँ जहाँ तेरा चेहरा वहाँ वहाँ मेरी आंखें, सोचती हूँ अक्सर मैं तो लम्हा लम्हा तेरी बातें। बेखुदी बेखुदी मेरे दिल पे ऐसा छाया, तू ही तू मुझ में समाया, बन गया तू मेरा साया बेलिया। दुनिया हो जाए पराई ना देना मुझको रिहाई, अब कबूल ना जुदाई बेलिया।
देखो जी।
Alkawari yana da kyau an yi a cika, musamman idan aka yi ma'uwa. Gashi kuma kai ma masoyiyarka ce. Na ji daɗin wannan ƙwarin gwiwar da ya ƙara min.
कतरा सा मुख्तसर है इस सीने से यूं लगाना, बागी नहीं ये आशिक तेरा है दिल को ना आजमाना। बेनजीर तुझसा कोई ना जहां में, तो मतों से रहना तू अब जुदा। देखो जी, देखो जी।
Ina taya ki murna da zagowar ranar aihuwa.
Baka manta ba dama?
Ba zan manta ba. Ina son ki.
Ni ma ina son ka.
देखो जी।
Wannan alkawarin uwa ne, ya kamata ka cika. Idan dai har ka yi da abubuwan da na ce ka yi, to za ka fitar da wannan yarinyar lafiya. Ina so ka kula da yarinyar nan.
Ina son kuɗi. Ina jin daɗin su.
Almost everyone possesses the capability to vision out his faith and walk through it. But only the intellect can master the art of its true realization.
Zan nuna miki da mai zuciya kike.
Ka kawo su nan da anjima, su uku nake so, ni in zama ta huɗu, a nan ne zan san ka kai, amma ba kwana 4 ba.
Ashe shi kan mai hankali ce. ‘Ya'yanta bakwai fa.
Ashe kai ne wawan.
Ni dai ina can hajiya ta bani tuwo da kaji in ci in sha. In bacci a biya.
It's a story of a doormat.
Ai duk mutumin da ka ji ana kiransa mijin hajiya, ai kai ya isa ne.
With an insolent woman.
Na wuni.
Yawa lafiya.
Ni na sa mai doka kuma ne mai iyaka. In dai ya dubi fuska ya ga jan baki da jagira, to ya kiyaye.
Ni ban taba ganin da ake haka ba wallahi, wai dan kwali ya ja hula ko kuma kaza ta ja zakara.
Mutane nawa ne dan kwalin ya ja su hula?
Ya za ka yi tunda Allah ya yoka talaka? Ka zo a bakin littafi.
Wani irin suna yake kira na da shi?
Kai ba mahaukaci ba, da wani suna yake kiran?
Eh?
Da wani irin suna yake kiran?
Iya ce min Alhaji Haji mijin Hajiya mai tuwo.
Alhaji mai tuwo mijin Hajiya.
Babanmu shiru ne ba shi da ko sisi.
Yau zan face.
Their chemistry stamp out an inflammable outbreak.
Yaro yana zama ɓarawo.
Ina ka je ka ɗaukar min magana? Makwata ka je kai sata?
Abincin da suka ajiye min da ya kwashe naman baki ɗaya cinye.
Nama ni fa ban yi abinci da nama ba. Kaga kalmar ɓarawon nan ka daina faɗa. Ni ban haifi ɓarawo ba. Ka ɗauko wannan bulala murtukekiya ta 'yan kwamati. Ka rinka zuba mai a jiki.
Wallahi na gamu da azalci.
Ɗan mashin ne ko kuma ko barayi ne suka tare ka?
Ai ya fi duk wannan abin da kake faɗa. Hajiya ta same ni na take wuyan yaron nan na ta jibga.
Dan autan?
Dan auta.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Lalle ka kwanto kura.
BHR Alabas Productions Jos Nigeria Limited keep the boost wrangling as it fizzle out an impeccable booster rocket serious comedy. Gidan Tuwo.
Na aure shi, na mai sutura, na rufa mai asiri, na nemo mai mutunci da karama.
Wai me fito da ke ne ma hajiya? Wa kika tambaya ne?
Da Allah wuce ɗauki turmi ka tafan min da shi gida.
To shi baban mu me zai dinga yi?
A baban ku shi zai rinka tallan tuwo.
Hajiya, tallan tuwo kika ce ba?
Maharazu na hajiya.
A zo a sai tuwo da miya da romo, tuwo da miya da ɗumi da mai. A zo a sai tuwo da miya.
Kowane taimako zan baka sai dai in baka zama. Kan na je na baka wannan taimako, ka je ka kashe mata ɗa ka sani a cikin magana.
To in ban kashe shi ba shi ya kashe ni ko?
Gidan Tuwo with glittering kings of villains of both of the opposite gender side and an award-winning best villain of 2013 and 2014, Tanimu Akau and Aisha Dankano, who topped the contest.
To mijinki yayi aure. Wace irin mace ce ya aura? Yarinya dan ya sharaf. To wallahi bai isa ba.
Matan nan daga magana ta inda ta shiga ba ta nan take fita ba, har tana kallon na ta kalli ido na ta ce min wai da hulata kamar dillalin kalwa.
In ka ce fa za ka tattuna wannan abin da ya faru ranka ya rinka ɓaci a banza a gobe.
To zan iya fushi da kai ne? Ni ba zan iya.
Satan hanya ne.
Baba, ban biyar ya kai mana.
Allah sauke.
Produced by Ibrahim Abu Rafika. Story, written, screenplay and directions Bashir Napai, Napayin Allah. Gidan Tuwo.
Na ji raina ya ɓaci. Na ji kamar an min alluran soja. Wallahi da ta yi wasa a cikin gidan nan da sai na bibbike.
Ban ƙi in kwaɗa maka mari ba.
Free will worth more than a mired Epicurean life endowment. Beware and watch out. Gidan Tuwo hitting your screen soon.
Tafiyan Ajali. Tafiyan Ajali. Tafiyan Ajali. Tafiyan Ajali. Executive Producer Tubarkalla Creative Media. Tafiyan Ajali. Don't be left behind.
I don't get a lot, God the way. And I don't pay my rent, God the way. There be one for my hand, but God the way. There be one keep my joy, but God the way. I say anything I do, now God the way.
Jangwarzo, Gwarzo, Gwarzo.
Mu ne nan gwamnati. Ba gaya ma duk wanda yake sashin kasuwan ne yana cire haraji ba.
Mutum ya fi ƙarfin zuciyarsa shi ne zama jari.
Kasan mutane nawa ne za su cutu rashin nuna jarumtarka? Haba mijina, Jangwarzo, ba gaba da gaba, ko da bayan ma sai an shirya.
Everywhere man blends nature and fate, yet fate is mostly the echo of his character and passions, his mistakes and weaknesses. 3SP International Limited returns with another banger, Jangwarzo, the hero.
Ni ne Jangwarzo.
Sunanka yana gigita zukatan al'umma.
Duk zuciyar da ta ji sunana Jangwarzo, Gwarzo, Gwarzo.
Sai ta raunana.
Sunanka yana tsoratar da mutane.
Duk kwakwalwar da ta ji sunana sai ta girgiza.
Sunanka masifa ne, sunanka bala'i.
He belongs to a ruthless group of armed robbers. They are very deadly, heartless, barbarous and dangerous. Jangwarzo, they are agents of destruction, confusion, commotion, and tension in the nation.
Na rasa farin ciki na. Ashe kai ne makashin ɗana?
Jangwarzo, their mission is to kill, steal, rob, extort, and disappear, leaving no traces, tracks, or evidence.
Duk namijin da ya riƙe mace uwa sai ya yi mutuwar ƙwallo.
Zuciyar mace ta fi ƙarfin dutse. Ragwancinta ba gajiyawa ba ne.
Wannan matsalar ki ce ba matsala ta.
He's destined to be a lover, a humanitarian, and a philanthropist. Fatefully, he finds himself in a dangerous world, living a terrible life in the midst of heartless beings. Jangwarzo.
Yadda kayan nan suke ganima, haka ita ma take ganima. Don haka ba za mu taɓa bari mutum ɗaya mallake ta ba. Baka da abin da zaka faɗa. Na san cewa zuciyarka ba ta da taushin da imani ko tausayi zai shiga cikinta.
Wallahi sai zaman gidan nan ya gagare. Kwarai da gaske.
Jangwarzo.
Ni ne Jangwarzo. Namiji mai jan aiki. Dan Audu. Ba gaba da gaba ba. Ko ta bayan sai an shirya.
Jangwarzo. Story, Tanimu Akawu. Screenplay, Abubakar S. Shehu. Executive Producer, Awal Sani. Producer, Ibrahim Yamu.
Attack!
Jangwarzo, directed by Abubakar S. Shehu. Jangwarzo, coming soon.
Kana ji ko? Saboda ku samu ƙetarewa 'yan sanda, kai ma za ka fi samun nutsuwa da kyau. Shikenan abin da za ku yi. Wai ma me sunan yarinyar?
Yallaɓai, sunanta Tara.
Me kake raga hankali a duk lokacin da zaka faɗi sunan yarinyar nan ne?
Yallaɓai, nace sunanta Tara.
Sunanta Tara ko Cinnai, ni wannan ba damuwa na ba ne, ku yi nasara. Duk sanda zan kira ta, zan kira ta yadda nake so ne. Ban damu ba da irin dangantakar ku.
Yallaɓai, ka tabbata idan nan nutsu za mu yi nasara? Yallaɓai, to zan sa nutsuwa. Kuma zan yi abin da duk sanda ka tuna sai ya sa ka kai farin ciki.
Yallaɓai, Raman Furi a mutanen gidansu ba sa nan. Ma'aikatar da yake aiki a nan ita ma an kulle. Namba wayar shi kuma an yi disconnecting. Kai, ka faɗa mana sunan wanda ya za ka aikata wannan mugun abun. Ka faɗa mana, ba ka ji ne ko sai na haɗa kanka da bango? Faɗa, ka faɗa mana waye.
Yallaɓai, Nafisa Bek.
Nafisa Bek.
Rake daɗe Nafisa. Mu tafi. Yallaɓai, zan iya yin tambaya? Da me za mu ɓalla sarƙar da ke kafarta?
Ba irin fursunan Indiya ba ce. Ba sa ɗaura mutum da sarƙa. Za ka yi rayuwa ne kawai kamar yadda ka saba yi. A sake kake, amma kuma ta hanyar ka a kulle take. Abu ɗaya kawai za ka yi, ta yi abin da za ka yi ta asibiti. Daga nan komai zai fi sauƙi. Kai kuma, a ina ka koyi aikin ta'addanci? Kuma da wa kake yin aiki?
Yallaɓai, kana son baka tarihi na ne?
Ashe ka gane.
Yallaɓai, an haife ni 1987. Mama ta cikakkiyar 'yar Indiya ce. Ni nake nemo abincin da muke ci. Shayi nake siyarwa. Aikin da mutum huɗu za su yi ni kaɗai nake yi. Mai gidan nawa ma tsufa ya kama shi. Ba inda bana kaiwa shayi. Waje ko da jami'ai ni ba a caji na.
Kasancewar ni bana da wani abokin gaba. Mama ta bata da lafiya. Ana neman rufi 20,000 a asibiti. Sai ga wani mutum ya bayyana a gabana da bindiga, wai yana so na kashe mai wani. Ya ce idan har na aikata zai bani rufi 50,000 kyauta. Nan take ɗauke ne tafi da ni gurin koyon harba bindiga. Bayan na iya harba bindiga, ban tsaya ko ina ba sai wajen da ake so na je. Wajen mutumin da na tinkara kai tsaye shine babban ɗan ta'adda a Mumbai. Amma ni ban sani ba. Na shiga cikin wajen ne kawai, amma tsoro ya cika zuciyata. Dan ina ganin ba zan iya aikatawa ba. Na same shi da 'yan mata guda biyu. Kai yaro, me kake yi a nan? Ka zo don ka kalle ni ne?
Mama ta ce ba ta da lafiya. Ina wannan aiki ne don in samu rufi 20,000 kai asibiti.
Ayya, kaga 'yan mata ko? Da mamanka budurwa ce sai ta zo mu bata kuɗi. Ta mana amfani mu bata kuɗi.
Yana faɗin haka raina ya ɓaci. Na sa hannu na ɗauko bindigata, na fara zuba mai harsashi. Daga nan na fara. Na samu kuɗi amma mamata ta mutu. Daga nan na tafi gidan fursuna. Ina fitowa, tsoro ya ƙare, rayuwata ta canja.
Muna buƙatar taimakon gaggawa, fursunan mu tana nan tana zubar da jini. Ku ɗauke ta a gurin, ku kai ta asibiti cikin gaggawa.
Zaman Tara a gidan fursuna ya ƙare. Plan ɗina yanzu ne zai fara aiki. Don ganin yadda zan yi in guje ma 'yan sanda. Yanzu ne yunƙurina zai yi amfani. Zan nuna mata ni cikakken masoyi ne a gare ta. Soyayya ba ta ƙarewa in dai ana yin rayuwa.
Ka yi ƙoƙari ka magance duk wani abu da zai baka mushkila a tafiyarka. Idan ka koma fursuna, sai ka sanar da Tara abin da za ta yi a kai ta asibiti cikin gaggawa.
Tara, zan zo mu tafi a daidai lokacin da ya kamata na zo.
Daga wannan lokacin taswirar ka za ta fara yin aiki. Duk wani abu da ka san za ka buƙata, ka yi ƙoƙarin sa shi a cikin jaka.
Jami'ai, wayar tarfon ba ta aiki, ku duba mana.
Wayar ce aka yanke.
Yallaɓai, an samu matsala a asibitin cikin gari kuma fursunan mu tana can.
Halo, Officer Martin, Chief Joshua ke magana. Yar fursuna mu tana tare da ku? Eh, muna wajen, ba wata matsala, kuma yar fursuna ta samu kulawa. Ko an karar da sauran jami'an da ke cikin asibitin nan? To yallaɓai, ba matsala. Koma da baya. Ku koma da baya. Koma da baya. Canja kaya. Kar ka motsa. Kar ka motsa. Kar ka motsa. Matsa baya. Wayyo Allah, sun gudu da ita, ku gaggauta sanar da jami'an tsaron ƙasa. Duk wata madakata da aka sani a ƙasar nan a sa tsaro a wajen, kuma a zagaye asibitin da gaggawa. Daga sa'in nan agogona ya fara aiki.
Kafin jami'an tsaro su zagaye garin, ni kuma a sa'an nan na samu ƙofa.
Mara lafiyan nan Tara har yanzu tana nan a cikin wannan asibitin? Tarawa diya? Eh, ita, na gode.
Ni ma ina ta fargaba, gani nake minti 20 kamar ba zai fitar da ni daga garin ba.
Tara?
Jami'in tsaro.
Ku tsaya, ku tsaya, ku tsaya, ku tsaya! Idan kana ganin za a ritsa ku ta cikin lifta, kar ka damu, akwai hanyoyi daban-daban a cikinta wanda za ka buka tsira. Ku canja kaya saboda ko an sun gan ku. Ka ajiye bindiga, kar ka motsa. Muna buƙatar ka bada kanka. Tara, kulle mana liftan. Tara, ki kulle mana liftan. Kar ka yi haka labai. Kar ka motsa. Plan na gaba da za ku aikata shine ku dakatar da liftan kawai ta daina yin tafiya. Sai ku buɗe tagar sama ku dira. Sun tafi hawa na biyar, ku zo mu je. Tir, ai sun fita. Gidan fursunan da kake gani, wannan asibitin shi zai zama kamar gidan fursuna. Da zarar kun fita daga ciki, to ya zama kun fita daga gidan fursuna. Damuwa na tunda muka fita daga asibiti mu kokarta mu je tashar da zamu shiga mota. Dan ina ganin cikin ƙaramin lokaci za su iya datsa kowace hanya da ke cikin garin. Lissafi na yanzu shine mu sauri mu je wajen da na faka motata. Ku bi daraktan ɗin jirgin, ku je kowace tasha, ku sanar da 'yan sanda su sa tsaro a wajen sosai kafin su karaso wajen da za su zo.
Frank, ga wata ƙofa a nan.
A cikin ƙasan zuciyata, ƙaunar Tara ce kawai take tashi. Daga lokacin da naga minti 7 ta cika, kuma gashi ina cikin jirgi, gani nake plan ina zai rushe, gashi kuma jirgin zai iya wuce gurin da zamu sauka. 'Yan sanda suna tashar da zamu sauka suna jira, mu kuma mun yi layar zana.
Madam, ki faɗa mana mana, waye wannan Anirudh Bram ɗin? Ko sai na sa an rataye ki? A haba, tsoron me ke ji? Ki faɗa.
Yalla bai, yalla bai, ban san ni me zan faɗa ba, ban san shi ba, ni dai Animate Brown a waya kawai na san shi, kai haƙuri.
Hello, ina jin ka.
Yalla bai, yanzu haka mun duba gidansu baya nan.
Ka kira sauran jami'ai su sa tsaro a cikin garin gabaki ɗaya ta kowane sashi. Hanyata za ta bulle ne cikin minti 18 ba tare da na shiga hannun 'yan sandan Dublin ba.
A'a Tara, ina sane da wajen. Na yi wa 'yan sanda ba saja ne. Dan na san 'yan sanda ba za su taɓa tunanin zan bi wannan hanyar ba. Saboda abin da nake yi ɗan lissafi ne, ba wai da kaina nake yi ba. Idan na ce zan yi da ka, ba zan ba da labari ba. Shi yasa na tsara komai a rubuce. Wannan ita ce hanya mafi sauƙi. Za mu bi mu fita ƙasar nan. Daman na ce minti 18 ne zai ɗauke mu fita daga cikin garin. Sauran minti 2 kuma da shi za mu yi amfani mu fita daga cikin ƙasar gabaki ɗaya. Daga sa'an nan sai dai labarin.
Na ga wanda ake zargi a cikin bakar mota a titin bayan gari.
Ina son a kawo musu a raye.
To yallaɓai.
Ragu, ya za mu yi?